Ɗazun na ansa wani tambaya a mota. Yana neman ta da yake neman ta. Kuna ji? Farko da yake neman ta, ki gane ya mu ne a nan gabana. Iyaye ne a gabana. Kuna gani kaman wasa ne. Mu muke ɗora kanmu a cikin masifa, mu zo an jima muna kuka. Lokacin da ya fara neman ta, sai ta ce ba ta so shi ba lokacin, sai ya sa mata kuɗi 50,000, 500,000, 100,000 a cikin account. Waye ya ba shi number account? Waye ba shi? Ban ji ba. Haka ne ko? Kun gane ita ta ba shi? Ba na son ka. Ban yarda da kai ba, me yasa zan baka account ɗina? Ka dinga samun 50, 100, 200 na karɓa. Haka ne? Sai suka ce sai an jima suka zo suka fara soyayya. Da suka zo suka fara soyayya, ana ta soyayya, ana ta soyayya, sai aka yi wani level. Da ta fara soyayya da shi, sai yanzu ya fara jan baya. Kuna ji? Sai sati ɗaya take sai ki ɗauka. Bayan ya zo gida ya tambaya ta kenan. Ta yadda tana son shi. Sai na ce musu to Allah dai ya sa ba ta yi lalata da shi ba. Kuna ji na? Allah ya sa ba ta yi lalata. Namiji ba abin da ya dame shi wallahi. Idan ya kashe miliyan 100 a kan ki, na rantse da Allah ya same ki ya mace, zai gudu ya barki. Ya miki illan da duk duniya babu wanda ya miki wannan illan. Ya gudu ya barki. Ke kina gani kamar dan ya ce zai aure ki, in ya ce zai aure ki yayi haƙuri mana, ya bari sai an daura auren. Ke zai aure ki, me na ɗaukar ki a mota yana yawo da ke? Eh? Sai ya ɗauke ki, sai kika ta fito, ita ba macijiya ba, ita ba kwalabiya ba, ita ba kulba ba. Tana taka, tana taka, tana kamar ta tsohuwar macijiya. Sai ki ta shiga mota. Wai an mana rasuwa ne, da Allah mama za mu je ta'aziyya. Ta'aziyya auren ta sai? Ku zauna, mun zauna duk mun ɓata yara, mun zama da su, mun zo muna kuka wai aure ya lalace. Aure ya lalace kamar yaya? Ko muka ɓata kanmu ne? Wai mu wayayyu. Kin je boko kin waye. Ko kin waye ko za ki ga wayewa. Na biyu shine social aspect na auren. Social aspect na auren a musulunce ba wanda ya ce ki zama bagidajiya. Kin ga duk wannan abu da ke koya a boko, musulunci ya koya miki social aspect na rayuwa. Wannan teburin da a jama'a da na zo babu wannan hall din. Akwai hall ɗin nan? Lokacin da na zo akwai hall ɗin nan? Yanzu ga hall ɗin nan an yi shi na zamani. Yau ga shi nan ga mu a cikin hall din. Ya je daidai da zamani ko bai je ba? Bai je ba? Ya je daidai da zamani. Ya yi ne hall ɗin nan don in za a yi abubuwa na biki na sunna a zo a yi a nan. In za a yi wa'azi a yi a nan. Haka yi? Ko ba da haka yi ba? Very good. A gidanki cewa aka yi tuwon masara kullum, ba za ki nema yadda za a canza tuwon masara ba? A gidanki kwalliya ba za ki tambaye mijinki wani irin kwalliya ya fi so ba? Kina hira da mijinki, an baki wannan time ɗin ki hira, ga su nan guda uku. An ba su time ɗin su yi hira da wanda za su aura. Ba fa dan ki zauna kina sai haka haka ba shi ne ba fa. Ni ka san abin da bana so a rayuwata? Makaryaci. Ni bana son ƙarya a rayuwata. Ko mun lalacewa gaya mun gaskiya. Ki buɗe baki ki magana abubuwan da ba wai ki zauna kina ce sai an je gidan aure ki buɗe baki far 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 kina ta magana ba. No. Ki buɗe haka ne, wani turare kike so? Eh, turare kaza, ina son kaza, ina son kaza. Ki magana, muna ganewa? A'a, ke yanzu kamar in aka yi aure, ya wani irin tarbiyya za mu ba wa 'ya'yanmu? Ki magana. Mun gane wannan shine ya communicated. Wannan kina da wayewa kenan. Wayewa a Qur'ani, kana izu nawa? Ina izu kaza, ni kan ina izu kaza kaza kaza, amma dai ya kamata ka kara karatun addini. Gaskiya ina ƙoƙari, akwai wani malami kusa da gidanmu yana fikihu yana kaza. Kin ga ta buɗe baki, ba kunya ta ji ba, sai ta koma gida, wallahi bai ba shi da ilimin addini. Buɗe masa in zai karatu yayin baraki ya baka rabu da shi. Dole ne namijin da zai aka ce ka binciki addininsa, kin zo bai iya alwala ba, kina kallon shi yana wani jagwalgwalan alwala, Fatiha wannan bai iya ba, ina za ki kai shi? Magabata da karatun Qur'ani ake biya musu sadaki. Sai karatun Qur'ani izu 10, yanzu ke in an ce ya kawo izu 20 shine sadakin ki, ba za ki yadda ba. Wallahi ba za ki yadda ba. Kin fi so a zo taro a ce sadakin ki miliyan 5, ana kafafa ta yi kasuwa. Irin wanda kike so kenan. Mun gane wannan? Ya zo wannan social aspect ɗin kenan da za ki iya magana. Shi yasa kika je makarantar addini, kika je makarantar boko. You will talk. Ni wallahi cikin abin da na tsana a rayuwa shine namiji mai wasan banza da mata. Ni ba na son namiji mai kina ba shi warning ne. Kar ya ce wata rana zai miki fa, gaya masa warning tun ido na ganin ido. Ke ba irin su ba ne. Babanmu a gidanmu ƙarfe kaza ake karɓan waya. Gaya masa. Ana zaune, ni dai gaskiyan alam cikin abin da ba kya so a rayuwa a ce miji na mazinaci.
Ni ba na son miji, ba na son namiji mazinaci. Ku je, ko da yana da mummunan hali, zaki ga yana baya. Haka ne? Kina gaya masa yana baya. Amma komai ya zo, kai, turaren da kika saya mun kanshi. Allah ko? Kai, mu ga zoben ki, ki mika hannu. Ya kama hannu ya riƙe, kina zaune a wurin ƙiƙam kamar wata dutse. Kamar dutse kina zaune a wurin. Ke ba kara ba, ke ba dutse ba, ke ba yashi ba. Amma zai ya gani, komai zai iya taɓa jikin kina zaune a wurin. Ba kya communicate, you cannot talk. Ya tada ke da tsakan dare a ci gaba da hira. Ai ƙarfe 7 na yi, mu a gidan ƙarfe 7 an kashe wayanki. Ran da ya aure kika zo gida, zai riƙa tunani cewa kai, wannan ina neman ta ma ban share ta daɗi ba. Saboda kin koya masa. Amma ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2, me kike da namiji? Me kike da namiji? Saboda Allah, ai idan kin waye, wayayyen mace ita ne mai tara mutuncinta da kimanta da darajarta, mai tara mutuncin iyayenta da sauran mata gaba ɗaya, mai tara darajar al'umma. Wallahi ita ce wayayya.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.